A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Tarkashi. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai za ta fara gwada manya-manyan makaman yaƙin da ta siyo daga ƙasar ta Rasha. Haka zalika dai yayin da kuma wasu ƙasashen da suka fara farkita irin su Faransa da kuma Amurka. Haka zalika da ita karan kanta Algeria dai ta fara tsorata, musamman dai akan irin motocin da Nijar ɗin ta siyo a ƙasar ta Rasha, wanda motoci ne wanda idan Nijar ta ga dama, duk ƙasar da ta yi ta ajiye wannan motocin, to fa za ta iya hana jiragen yaƙin ƙasar tashi. Shi yasa dai Algeria ta fara magana akan cewa a yi nesa nesa da wa'innan motoci saboda gudun kai ya dinga bata matsala a ƙasar tata. Tabbas dai Nijar dai a bisa alamu ta tsaya da kafafunta, kusan da mu ce kaf yanzu a Afirka gaba ɗaya babu ƙasar da ta kai Nijar mallakan manya-manyan makamai. A taƙaice dai babu ƙasar da ta yanzu da ce za ta ɗaga wa Nijar yatsa. Haka zalika dai kuma za dai ku yadda ƙasar ta Nijar ɗin ta ciyo bashin kuɗi sefa akalla sama da 220,000 da 'yan kai da ƙasar ta China, wanda kwatankwacin dalar Amurka dala 4,000. Haka zalika dai kuma za dai ku yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana abubuwan da za ta yi da kuɗin domin ci gaban al'ummar ƙasar. Sai dai kuma mutane da dama dai sun fara muhawara, wasu kuma sun fara tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai akan ciyo bashin, akan cewa sun ce gwamnatin baya ta ciyo bashi, su ma dai gashi yanzu daga zuwan su har sun fara ciyo bashin maƙudan kuɗaɗe, wanda ya sa a rayuwa dai kowa da irin nashi ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da 'yar tambaya a gare ku, musamman ma kan ciyo bashin. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan bashin dalar Amurka dala 4,000 da Nijar ɗin ta ciyo daga ƙasar ta China, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan bashin, kuna kuɗin yayi yawa, wanda ya daidai da sefa akalla sama da sefa 220,000 da 'yan ɗori? Sannan kuma kazalika, shin masu sauraro, kun yi farin ciki da makaman da Nijar ɗin ta siyo daga Rasha? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan Nijar ta ci gaba da mu'amala da Rasha, ko kuma kuna ganin akwai cikas? Gare mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chat mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, zare mu so da kuma na sharing, kuma kazalika da ku yi liking wannan rahoto, tare kuma da danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai za ta fara gwajin manya-manyan makaman yaƙin da ta siyo daga ƙasar ta Rasha, wanda kuma ake ganin cewa tabbas idan Nijar din za ta fara gwada wannan makamai, ana sa ran cewa Nijar din za ta fara gwada makaman ne a ruwa. Sakamakon dai kaf Afirka babu ƙasar da ta mallake makaman da Nijar din ta mallaka daga Rasha, domin ko ita karan kanta Algeria, makamanta na misil idan ta harba guda ɗaya, akalla sai ya yi tsawon sama da mintuna ɗaya kafin zai iya barnan kilomita 700. Amma ita kuma makaman da Nijar ta siyo, idan ta harba a cikin saƙon ɗaya zai iya yin barna na sama da kilomita 1,000 da 'yan ɗori, wanda kuma a cikin wannan barnan da zai iya ware kilomita 40, wanda kuma zai iya markaɗe ƙasa, ƙasa ya koma kamar gari, babu maganan gini a gurin. Tabbas zai Nijar a wannan karan farko kenan a tarihin Afirka baki ɗaya da Nijar ta fara mallakan tarin makaman yaƙi. Sannan kuma idan aka koma ga motocin da suka siyo waɗanda suke kakaɓo jirgin yaƙi, akwai motar da idan suka zo ƙasa suka raba ta a wannan ƙasar, to fa ƙasar ba ta da ikon tada jiragen saman yaƙin ta, matuƙar idan Nijar suka kunna wa'innan na'urorin da ke jikin wannan motocin. Hakan ne ma ya sa ƙasar ta Algeria ta fara tsokaci da kuma maganganu akan cewa wa'innan motocin yaƙin da Nijar ɗin ta so daga Rasha, to fa ya zama mata dole ta yi nesa nesa da su daga ƙasar, saboda gudun kai ya dinga ba wa ƙasar ta Algeria matsala. Batun kuma ƙasar ta Najeriya kam, ai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ja baki ya yi kum, saboda yanzu fa Nijar ta wuce a ce za a ɗaga mata yatsa kamar yadda ake mata a baya, ko kuma yunkurin kai mata farmaki a tita da yaƙi, domin yanzu duk wata ƙasar Afirka da ce za ta yi yunkurin kai wa Nijar farmaki domin cimma muradinta, to fa tabbas Nijar za ta iya bata matsaloli, saboda Nijar yanzu ta mallake wasu tarin makaman yaƙi. Domin da ƙasar ta Nijar ta je Rasha sayan makamai, ba wai ɗibo musu makaman aka yi kara zube ba, a'a, su da kansu ne suka bayyana irin makaman yaƙin da suke buƙata a ƙasar tasu. Ba kamar da a lokacin mulkin dimokuraɗiyya da idan sun je sayan makamai sai ga ana ɗibo wasu makamai da ba su da gudu da kuma wasu ɗibo wasu bindiga masu ƙoton katako ana raba musu, wanda ba su taɓuka komai ba. Amma a yanzu dai cikin ikon Allah, Nijar ɗin ta mallake muggan makaman yaƙi, wanda hakan ya sa Faransa da Amurka suka koka akan cewa tabbas Rasha tana neman tashin hankali ne a Afirka, domin bai kamata a ce kai tsaye ta sayarwa da Nijar irin waɗannan makaman ba. Haka zalika dai kuma idan kuma muka koma batun ciwo bashin da ƙasar ta Nijar ɗin ta yi da ƙasar ta China. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin fuskantar wasu matsaloli kamar na tsaro da ke addabar ƙasar da kuma ƙaddamar da wasu ayyukan na ci gaban ƙasa da al'umma. Gwamnatin Nijar ta sanar da ciwo bashin kuɗi daga kamfanin man China na CNPC ta hanyar jingina mata man fetur da Nijar ɗin za ta haƙo har na tsawon shekara ɗaya. Sai dai kuma tuni matakin ya soma haddasa zazzafar muhawara a ƙasar kan dacewar ciwo bashin, musamman ta la'akari da yadda gwamnatin ta soki tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe da ta shaƙe ƙasar da bashin da ya wuce kima. Kuɗin tsaban miliyan dalar Amurka 400 ne dai, kwatankwacin sefa miliyan 220,000 da 'yan kai ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta karɓa bashi a hannun kamfanin man fetur ɗin gwamnatin China na CNPC, wanda ke mallakar kaso 76 cikin 100 na ganga 90,000 da Nijar za ta haƙo a yini ɗaya, a yayin da Nijar ɗin ke da kaso 24 cikin 100. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Nijar za ta dinga biyan bashin kuɗin nata kai tsaye ga ƙasar ta China da man nata a tsawon shekara ɗaya, tare da biyan kuɗin ruwan kaso 7 cikin 100. Kuma Firayim Ministan ƙasar Malam Ali Lamine Zeine ya bayyana wasu daga cikin hanyoyin da suke son saka waɗannan kuɗaɗen bashi da gwamnatin su ta karɓo. Ya ce, za mu yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar aiwatar da buƙatu mafi muhimmanci ga ƙasa. Da farko za mu saka su a fannin ƙarfafa matakan tsaro a ƙasa ta hanyar sayan makamai da za mu tsare ƙasarmu da iyakokinta. Za mu bunƙasa harkokin noma da samar da kamfanonin sarrafa kayan gona. Za mu inganta harkokin kiwon lafiyar al'ummarmu. Kana za mu yi ƙoƙarin biyan wani kaso na basussukan ƙasa da ƙasa da ake bin ƙasar mu Nijar, musamman a sakamakon takunkuman da aka saka mata. Kana za mu biya basussukan da 'yan kasuwa da 'yan kwangila na cikin gida suke bin gwamnati. Tuni dai wasu ƙungiyoyi da ke goyon bayan gwamnatin mulkin sojan suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin ɗaukar wannan bashi, wanda suke ce za ta taimaka ga rage jerin matsaloli da ƙasar ta shiga, musamman a sakamakon takunkuman da aka saka mata bayan juyin mulki. To sai dai wasu masu adawa da mulkin sojan Nijar na ganin rashin dacewar ɗaukar wannan bashin kuɗi. Malam Muhammadu Abdulkadir Mai Dalili, ɗaya daga cikin masu adawar, zargin sojojin da ke mulki yayi da neman kisa cuwa-cuwa a cikin lamarin. Yanzu dai 'yan ƙasa sun zara ido su ga ko bashin kuɗin ga gwamnatin mulkin sojan ta ciyo wa Nijar zai taimaka ga ci gaban ƙasa da inganta rayuwar al'umma, ko kuma za ta ci gaba da kasancewa gidan jiya noma Goje kamar yadda ta kasance a ƙarƙashin mulkin fararen hula, inda aka kwashe shekaru ana cewa talaka ya gafara ga sa, amma har yanzu bai ga ƙaho ba. Inda dai a mulkin da aka yi a baya 'yan ƙasa da dama gani suke fa cewa tabbas gwamnatin Nijar ɗin dai ta shirya yin abubuwa na alkhairi a ƙasar ta Nijar ɗin.